Muna cikin hostel, muna kwance tare da ni da abokanina, sai shi abokina guda ɗaya a time ɗin ya tashi zai je ya yi fitsari. To ko da ya leƙa window sai yake hango mutane suna wucewa ta bayan makaranta da fitilu. Ina bacci sai tare ni, sai ke ce mun to ga wasu mutane can fa ya gani da fitilu suna wucewa, amma bai san ko wane ne su ba. Mu tsaya mu gani. Sai nake ce mai a'a, ni ba zan tsaya gani ba, kakka ji tsoro, ka kwanta kawai. Sai ce a'a, ba za ya kwanta ba sai ya san ko su wane ne. To da suka hasko fitila sai shi ma ɗauki fitilar shi ya haska masu, suna ganin hasken fitilar nan sai suka kashe nasu. Sai ji tsoro sai kashe nashi. Yana nan tsaye dai bai motsa ba ta wurin window, ni kuma ina kwance wurin dining din, sai suka fara halbi kawai, kowa da bindigu, kuma suna da kayan sojoji a jikinsu dukansu. Can wani hostel wanda ake cewa Barde, suka zagaye Barde, sai sun buga student tukunna, in ka tashi sai su sama bindiga, ce in kai motsi ko kai ihu za su kashe ka. Sai wani yaro suka zo za su ɗauke shi. To a nan ne sauran student suka san cewa barayi sun shigo cikin makaranta. To yaron ne da Allah ya taimake sai kuɓuta daga hannun wani barawo, sai ihu ya ce ku gudu, ga barayi nan sun shigo. To shi wani aboki na ma mun gaisa da shi kenan cikin dare, ya ce mu zai je kwanta. To ya wuce ko da ya zo sai crossing da su jiyo wanda zai yi, ya hau kan window kenan zai tsalle. Ta halbi uku suka mashi, halbi ɗaya a baya, halbi ɗaya ta wurin wuya, halbi ɗaya kuma ta wurin kai. Duk sai da kwanyan kan shi ya fashe. Allah ya mai rasuwa.
Kamar tsawon wane lokaci suka ɗauka a cikin makarantar taku suna waɗannan ayyuka?
Za su kai kusan awa 3, kamar daga ƙarfe 2 na dare zuwa ƙarfe 5:10 na asuba.
Jami'an tsaro sun kawo ɗauki a lokacin?
Da lokacin da mupol suka zo, to abin gaskiya ya yi kamari, muna tara barayin a cikin hostel. Suna kama wanda za su kama, student da suka ɗiba suka wuce da su. A ciki akwai wani amini na ma, shi ma da aka wuce da shi. Na ta kiran wayan shi ba a ɗauka ba. In na kira user biyu, to da dare yana da kira sai ina ga cikin barayi ne, sai ɗauki wayan, sai ke ce min kai kakka dame mu, sai kashe waya.
Ganin ka barayin nan mutane nawa suka sace, malamai da ɗalibai?
A iya gani na sun ɗiba ɗalibai za su kai kimanin mutum 50. Malamin da na san sun ɗauka malami ne guda ɗaya, sai iyalan shi, yaran shi guda shida, sai matan shi guda ɗaya.
Ta yaya ka iya tabbatar da haka?
Principal makarantar mu ya tara mu baki ɗaya don har ya nemi a kawo rijista domin a duba a ga waɗanda ba sa nan. Yanayin mu ma tsakankanin mu ɗalibai da muka ƙirga muka gani, gaskiya mutane suka ɓata tsakanin SS2 da SS3 za su iya kaiwa mutum 50.
Kamar a makarantar dama ku ɗalibai kun kai kimanin nawa?
Ɗaliban da ke makarantar nan za mu iya kai mu kimanin 1,000.
Cikin waɗanda aka sacen akwai abokanka na kud da kud?
Eh, cikin waɗanda aka sace ina da amini guda ɗaya wanda muka shaƙu da shi, bacci kawai ke raba da shi, kowane lokaci muna tare.
Yanzu kenan yaya kake ji da aka tafi da shi?
To gaskiya na ji wani zafi, sannan kuma na zauna na yi kukan kunci, na yi na zahiri, kuma iyaye na sun ba haƙuri domin sai da na ga ɗayan aboki na kwance a ƙasa kwanyen shi a waje. Shi ya fi ƙona min rai domin har yanzu abin da nake kenan, babu abin da nake illa kuka kawai. Ina tunanin yadda aka kashe ɗan uwana a gabana, gashi ina ganin kwanyen kanshi.
Su waɗannan 'yan bindiga kamar a babura suka zo ko a mota ko a wani yanayi suka zo?
Ba su zo da mashin ko ɗaya ba, da ƙafa suka tako tun daga nisa.
Kai yaya kai ka tsira?
Ni na ɓoye ne a wani ɗan lungu da yake cikin hostel ɗinmu inda hankalinsu bai kai wurin ba, domin har sun je ta wurin suka wuce, ni ina nan ciki da ni da abokanai na mu 10, sai Allah kuɓutar da mu ba su gamu ba. Wundan da ke ta wurin hostel ɗinmu ƙaramin windo ne, mu muna ganin su amma su ba sa ganin mu.
Wane ne suke tsaron makarantar haka?
Ba wani security zan ce maka, sai mutanen gida ne, wasu 'yan ƙauyukan nan da ke bayan makarantar mu, mutum biyu ne aka kawo suke tsaron makaranta. Suna nan dai wurin gidan staff ne, ba wai suna ta can shashin inda ɗalibai suke ba.